أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب. قل أنبئكم بخير من ذلكم، للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله، والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون
به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da maimaita godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a farfajiyar wannan masallaci na sunna a nan Afropin, a kuma wannan babbar anguwa ta Life Camp, By extension Gwarinpa 2, a kuma cikin wannan babban birni na Abuja, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci, wa'azin jiha wanda ƙungiyar Izala ta Abuja FCT ta saba shiryawa lokaci-lokaci domin ilmantar da al'umma addinin Musulunci. Ina addu'a taron Allah ya sa masa albarka. Kuma shugabanni da suke ta gwagwarmayar wannan aikace-aikace, ga shugaban malamai Sheikh Muhammad Awal Mai Gaskiya, muna tare da shi a wannan wurin. Ga tsohon shugaban ƙungiya Madakin Jere, shi ma an jera tare da shi an zo nan. Ga babban daraktan da'awa, ga sahibul kowa. Akwai ƙarfin imani, akwai na Izala, amma ƙarfin dala shine muke da kokonto har yanzu a kai. Ga Ustaz Haruna Almisiri, Misiri Misiri din muna da su tare da yawa a wannan wuri. Babban limamin wannan masallaci Sheikh Imam Aliyu Ladan muna tare da shi a wannan wuri, dan Madina, da sauran manya-manyan maluma da shugabanni, duk wani oga da boss na Izalar Abuja muna tare da shi a wannan wuri. Darakta na social media Musa Hassan Isa, duka muna tare da su a wannan wuri. Agaji kuma da wanda ya gaji da wanda bai gaji ba duka sun tafi wajen wannan wa'azi. To ina addu'a wannan taro Allah ya sa masa albarka. Wannan aiki da muke yi Allah ya rayar da mu akan shi. Ya Allah, kada ka ƙwace wannan aiki daga hannunmu ka ba wasu, a sai dai ka ƙaro wasu mu yi tare da su, ka ban mu mu yi ta yadda muka ɗauko har sai mun koma zuwa gare ka. Yadda manya-manyan malumanmu suka ka karɓi rayuwarsu akan wannan aiki, irin su Sheikh Ismaila Idris, irin su Sheikh Ibrahim Bawa Mai Shinkafa, irin su Sheikh Hudu Cikaji Zaria, irin su Sheikh Abubakar Giro Argungu, irin su Sheikh Abubakar Imam Ikara, irin su Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano, irin su Sheikh Muhammad Awal Albani Zaria, irin su Sheikh Mai Turnuku fadan Iblisai yaro bai gani ba balle ya raba, su Sheikh Alhassan Dawanau da sauran manya-manyan malaman musulunci da babu iya ƙirga su. Da su ake wannan aiki, Allah ya karɓi rayuwarsu ya bar mu. To ya Allah, yadda ka karɓi rayuwarsu suna wannan aiki, mu ma ka karɓi rayuwar mu muna wannan aiki. Mai gida Malam Abubakar Giro, ran da zai rasu kaman jiya ma sai da ya wa'azi tsakanin magariba da isha, sannan washe gari Allah madaukin sarki ya karɓi rayuwarsa. Sheikh Muhammad Awal Albanin Zaria, ran da zai rasu sai da ya darasin Bukhari da Muslim a wannan ranar kamin Allah ya karɓi rayuwarsa. Haka maluma da dama Allah ya musu irin wannan gata. Sheikh Ibrahim Bawa Mai Shinkafa ya dawo daga doguwar towa da ya fita ta wazi, ashe towa ta ƙarshe kenan da zai yi a rayuwarsa bai sani ba. Yana isowa gida ya wuce asibiti, kuma Allah madaukin sarki ya karɓi rayuwarsa. Irin wayannan bayin Allah da suka yi wannan aiki, muna addu'a Allah ya lulluɓe su da rahama. Mu ma Allah ya karɓi rayuwarmu akan wannan aiki. Na samu Sheikh Muhammad Rabiu Al-Misri yana gabatar da wa'azi a wannan wuri, kuma yana magana kan nukuda da take da muhimmanci. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. A musulunci akwai abubuwa guda uku wanda matakai ne da ake takawa a musulunci. Mataki na farko shine musulunci, ka zama musulmi. Mataki na biyu shine imani, ka zama mumini. Mataki na uku shine ihsani, ka zama muhsin. Wayannan matakai manya-manyan matakai ne. A hadisin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, tambayar da mala'ika Jibril yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da musulunci, manzon Allah ya ce rukunai ne guda biyar da ake so ka aiwatar da su. Shine kalmar shahada, daga nan sai sallah, daga nan sai azumi, sai zakka, sai aikin haji idan kana da iko.
Shi kalmar shahada dole ka ne sai ka yi. Sallah matuƙar kana da sauran hankali dole sai ka yi. Azumi idan akwai larura an yadda ka aje, amma daga baya sai kai me? Sai kai carry over. Amma ita zakka sai kana da kuɗi take zama wajibi a kanka. Baka da sisi ba wanda ya ɗora maka. Shi yasa yawanci duk manyan manyan malaman da kuke gani ga rawani amma zakka ba su taɓa yi ba. Su ba wata katafariyar gona balle su cire zakka daga can. Kasuwancin su kuma abin da aka tara ba mai yawa ba ne, bai kai watakila a cire ba. Waɗanda suke cire zakka ba su da yawa. Manya-manyan alaramomin nan ba dukan suka taɓa yin zakka ba, amma wannan bai taɓa addinin su ba. Saboda me? Allah ya ce sai kana da me? Sai kana da hali. In baka da hali shikenan sai kai ta ba da darasi, zakka kuma kai ta ansa fatawa. Aikin hajji shi ma sai kana da iko. Idan baka da iko ba dora maka ba. Shi yasa za ku ga wasu daga cikin manya-manyan magabata a nan Najeriya waɗanda bayan Allah ne na ƙwarai, ana da kyakkyawan zato akan walitakarsu, amma daga cikinsu akwai waɗanda ba su taɓa yin aikin hajji ba, saboda a wancan lokacin sun shagaltu da jihadi da aikace-aikace na addini, kuma ba wadatar abun hawa da za su je su yi aikin hajji. Kenan aikin hajji sai ka samu me? Sai ka samu dama za ka yi. Amma shi imani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da rukunai guda shida. Shine ka imani da Allah, ka imani da littattafansa, ka imani da manzanninsa, ka imani da mala'ikunsa, ka imani da rana ta ƙarshe. Ita ce wace rana? Ranar tashin alkiyama. Sannan ka imani da ƙaddara, ta maka daɗi ko bata maka daɗi ba, ka yarda daga Allah ne. Kar ka ɗora wa maye. Daga waye? Daga Allah ne. Kar ka ɗora wa gwamnan jihar ku. Daga waye? Daga Allah ne. Kar ka ɗora wa sarkin garin ku. Ka ɗauka ƙaddara da in ta zo daga wa ta zo? Daga Allah maɗaukin sarki ne ta zo. Idan waɗannan rukunai ka haɗa su, su ne za su ɗauke ka zuwa matakala, wato step na gaba. Kamar ma'aikacin gwamnati ne, da yana wani level, yanzu ya samu promotion zuwa mai? Zuwa next level. To ka wuce zuwa next level kenan. To daga nan sai ya tambaye shi menene ihsani, wanda shine level na ƙololuwa da ake buƙata ka kai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ba da ansa a dunkule. Da ya tambaye shi ka bani labari dangane da ihsani, sai ya faɗa masa abin da ake cewa ihsani shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu waraka. Ka bauta wa Allah kaman kana ganin Allah. Da a ce kana ganin Allah, da wace irin bauta za ka yi mashi? Ai da ka yi bauta bil haƙƙi da gaskiya. Ba Allah ba, kai ba ma mala'ika ba, ko wani ifritun aljani aka ajiye, ai za ka bautar da kyau. Kai ba ma aljani ba, ko wasu kuratan sojoji aka ajiye guda bakwai suka sa ma ido, za ka yi sallah, ai za ka yi ta da kyau, ba za ka yi ta biri-biri ba. Haka ne? Ko ba za ka tuna da duniya sanda kake sallah ba, saboda ga bakin bindiga kana kallo. To me kake tsammani da a ce kana ganin Ubangiji ne? Shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu. Idan kai ba kasance kana ganin Allah ba, ba ka iya bautawa Allah kaman ga ka ga Allah kana ganin shi, to ka sani fa innahu yaraka, shi Allah yana me? Yana ganin ka. Ka bautawa Allah da yaƙinin Allah madaukin sarki yana ganin ka. Ka zama kamar makaho da aka kawo shi gidan gwamnati. Idan aka ɗauko makaho aka kawo shi gaban gwamna, za ka ga ya zauna ya nutsu, ya yi kasake, ya mai da hankali, saboda ya san a ina yake, a gamman house yake. Amma yana ganin gwamna? Bai ganin gwamna. Amma duk da baya ganin gwamna, zai rinka yin wasa, yana ɗan shirme, yana shiririta. A'a, za ka gan shi ya yi kasake kamar an ɗora masa tsuntsu a ka, an ce kar ka yadda kai motsi ya tashi, saboda ya san inda yake. To kai ma ka san Allah maɗaukin sarki yana ganin ka kuma yana kallon ka, saboda haka ka tsaya kai ibada yadda ya kamata a yi ta. Allah ka gafarta mana. Wannan rukuni na ihsani, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo shi a dunkule a cikin wannan hadisi. Wannan yasa malaman bid'a suke ta ƙoƙarin mummurdawa su mai da abin ya koma wani abu daban. Sai suka mai da shi cewa daraja ce ake yi ta walittaka. Na'am, daraja ce ta walittaka, amma ba irin waccan walittakar ba. Sai suka ce wai an ta'budallaha ka annaka tarahu, Ka bauta wa Allah kaman kana ganin Allah. Suka ce to wannan shine darajar mataki na waliyansu da farko. Su suna ganin Allah, saboda haka suna bauta wa Allah. In zaka bauta kai ma kai haka kaman kana ganin shi. Sai suka ce fa in lam takun tarahu, idan ba za ka iya bauta wa Allah kaman kana ganin shi ba, kai darajar ka bata kai kana ganin Ubangiji ba, to sai ka dawo mataki na biyu, shine ka bauta wa Allah da yaƙinin cewa Allah yana mai, Allah yana ganin ka. Wannan fasara ce ta cewa akan ta ne suka gina cewa shehunansu da waliyansu suna ganin Allah. Akan wannan aƙidar ne aka gina ta, kuma shi yasa ba su da Allah yana sama ba. Duk rigimar da zaka da dan bidiya ba zai da cewa Allah yana sama ba. Malamansa suka dora shi akan wannan, domin malaman sun faɗa masa suna ganin Allah. To idan kuma suka yi gane aƙidar Allah yana sama, sai suka ce kuma sun yi mitin da Allah, ai akwai tambayoyi da dama da za su ansa. Mafi ƙarancin tambaya ya ce ina matakalar da kuka taka har kuka je wajen Allah aka yi mitin da shi. Wannan mafi ƙarancin tambayar da za su samu kenan. Saboda haka ba za ka dasa wa mutum aƙidar kana ganin Allah ba, sai ka dasa masa aƙidar Allah yana ko ina. Tunda Allah yana ko ina, yanzu wataƙila a wata kwana kuka haɗu ka gan shi, kenan ba za a samu daman titse ka da sauri ba. Shi yasa suka dasa wa mutane aƙida annabi bai mutu ba, ba su yadda annabi ya mutu ba, sai da su ce annabi ya faku. Kuma ku ji wannan kalmar ba, sai ka ji an ce kamin annabi ya faku. To annabi wasu a wajen su ba mutuwa yi ba, fakuwa yi. Ba mutuwa yi ba, me ya kawo rigima kan rabon gadon sa? Idan fakuwa kawai ba mutuwa yi ba, ga ayoyi na Alƙur'ani mai girma sun tabbatar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai mutu, sun tabbatar da mutuwarsa. Ya za ka yi da waɗannan ayoyi? Ina za ka kai su? Me yasa suka dasa wa jama'a annabi bai mutu ba ya faku? Domin sun nuna wa almajiransu cewa suna ganin annabi, suna haɗuwa da annabi. Akwai wanda yakan ce annabi yana kawo masa ziyara. Shi ma radiyallahu anhu ya ce ya taɓa haɗuwa da annabi kuma ya ƙazata lama nama. Ya ce ba fa a bacci ba, kiri da muzu muka haɗu da annabi muka yi magana, ba wai a mafarki ne ba, a'a annabin ne da kansa, ni da kaina muka haɗu, gangan jikina da tashi, kiri da muzu. To kaga idan ɗalibansa suka gane cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya bar duniya, za a yi wa kawo wannan aqidar? Ba zai kawo ta ba. Ba zan manta ba, wani malami a Kano, limami ne, yana nan yanzu haka, har alfahari yake da abu. Ɗalibansa sun kawo masa ziyara, sun samu ya gama cin dumame, ya kalle su ya ce Allah sarki, ba ku da rabo, ba ku da rabo, ba ku da rabo. Ce ba mu gane ba mu da rabo ba. Ya ce yanzu da muka gama cin abinci da sayyidina ya Rasulullahi, wannan dumamen tare da annabi muka ci. Ya ce dama kun san gidan da wurin zuwa sa ne. Ya ce to yanzu ma na ɗauko abinci na fito zan fara ci, sai ga annabi ya shigo. Na ce ya Rasulullahi bari in zo wajen ka. Ya ce a in tsaya inda nake shi zai zo. Kenan yanzu da shi da ya Rasulullahi wane ne babba? Kun ga shi ne babba, tunda ma wajen sa ya Rasulullahi ya zo, ba shi ya je wajen ya Rasulullahi ba. Ya ce da kun zo da an ci abinci da ku da ya Rasulullahi, amma yanzu ba babu matsala, ga sauran nan ku je ku sai ku samu albarka. Aka rinka kokuwa da langa, kai zaka ɗauka duniya za ta tashi, kowa yana so ya siɗi sauran abincin da aka ci tare da annabi. Yanzu dan Allah inda ya bar ɗalibansa sun gane cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Allah ya karɓe shi, da Allah zai yi ya zo musu da wannan ciwaciwar, wannan ciwaciwar ba za ta kama hankali ba. To wannan ne dalilin da sa aka fake da wannan rukuni na ihsan. To amma Alƙur'ani mai girma sai ya mana, Allah madaukin sarki ya mana cikakken bayani akan wannan rukuni na ihsani. Idan kana so ka kai zuwa ga wannan darajar, me za ka kai zuwa ga wannan darajar? Su waye masu wannan darajar? Menene siffofinsu? Alƙur'ani mai girma ya ambaci siffofi da yawa, aiki ne jajawur da idan kana so ka kai wannan mataki, daga matakin musulmi ka je mataki na mumini, daga mataki na mumini ka shiga wato level na ihsani, to akwai abubuwan da ake buƙata ka aikata, siffofin da ake buƙata ka cika su kamin ka kai zuwa ga wannan daraja. Allah madaukin sarki ba mu ikon kaiwa zuwa ga wannan daraja.
Amin.
Daraja ta farko shine darajar takawa. Me ake cewa takawa? Shine kiyaye dokokin Allah madaukin sarki. An taj'ala bainaka wa baina azabihi ta'ala wiqayatan bittiba'i awamirihi wa jtinabi nawahihi.
Ka gina katangar ƙarfe tsakaninka da azabar Allah ta hanyar bin dukkan abin da Allah maɗaukin sarki ya ba da umarni da kuma nisantar dukkan abin da Allah ya hana. Ba wai kai shiru shiru ba ka yi magana cikin mutane shi ne ake cewa takawa ba. Sai ga wani shi baya yawan magana, duk ana ta hira shi sai shi ce a ai takawa ne da shi, in ana har a hira a gama bai sa baki ba. Kuma ku san shiga takar da yake tare a wannan lokacin ba. Ba shi ake cewa takawa ba. Ko kana tafiya kana wani duddukan da kai ƙasa. Aisha radiyallahu anha ta ga wani yana tafiya na wani duddukan da kai, ta kalle ta ce ya fara saka daga kanka ka tafi normal. Ba wannan ake cewa takawa ba. Ta ce kana Umar ibn Khattab atika minka, Sayyidina Umar ya fi ka takawa, inji Aisha radiyallahu anha. Ta ce duk da ya fi ka takawa, wa kana iza masha asra wa iza daraba auja. Amma duk da haka idan yana tafiya yana taka ƙasa da ƙarfi. In yana tafiya ba sai an ce maka namiji yana wucewa ba, duk da cewa ya fi ka takawa. In an je fagen daga kuma in yayi sara da takobi an gama, in yayi duka one blow seven die. Amma wannan bai rage masa takawa ba. Kenan ba wai kana tafiya kana wani sunkuyo da kai ƙasa ƙasa, kaga mutum yana wani subu subu wai dole sai da shi mai tsoron Allah ne. Ba wannan ne ake cewa takawa ba. Ba kuma takawa shine dan ka zama bahaushe ba. Ko sa akwai wanda yake gani kawai shi kai ba bahaushe ba ne ma imanin ka bai gama cika ba. Babarbare aka ce ga wani baya jin yaren Kanuri, ya ce to da me yana yin sallah? To yana ji wata kila shi da Kanuri ba yake yin sallah. Alamar takawa ba shine ka zama bafulatani ba. Shi akwai wanda yake tunda shi bafulatani ne jikokin Shehu Dan Fodiyo, to shi kawai a wajensa saboda haka in kai ba fulatani ba ne kai addini ka ba bai gama cika ba. Wannan duk shegantaka ce. A ba da wannan ne ake samun takawa ba. Takawa ana samun ta ne ta hanyar biyayya ga wa? Biyayya ga Allah madaukin sarki. Ko kuma a ce duk masallaci an watse an barka baka fito ba. Ko sa abin da yake faruwa kenan. In an tashi neman ma'aji a ce a samu mai ƙarfin imani kai ci mana kuɗin masallaci. Kawai sai a dubi wani wanda an tashi masallaci duk sai a bashi kowa ya fita shi yana nan zaune, ba san me hana shi fita ba. Sai a ce wanda mai ƙarfin imani ne sai ya cinye kuɗin masallaci a ta bala'i. Ba alamar takawa ba ne dan an watse a masallaci an barka zaune. Sai na Umar ko wanda yake duk ake fita masallaci ana barin shi zaune, ce kai me kake a masallaci? Yace addu'a nake. Yace me kake roƙo? Yace Allah. Yace me kake roƙon ya baka? Yace kuɗi. Yace a masallaci? Waye ga maka a masallaci ake samun kuɗi? A ina ake samun kuɗi? A kasuwa ake samun kuɗi. Kai ka shige masallaci ka ki fitowa, ka daga hannu kana ta girgizawa Allah miliyan 80 daga zaune a cikin masallaci. Mutum ya ce to ya Allah ya ce da arzikin ku da abin da ya muku alƙawari duk a sama yake. Sai na Amurka kalle shi ya ce inna sama lam tumdir zahaban wala fidda. Yace kaga saman nan a tarihin duniya tun zamanin Annabi Adam har yau ba taɓa yi don da ta ruwan zinari ko ruwan azurfa ba. Ko an taɓa yin ruwan dala Amurka daga sama? Kuna jin da za a ruwan dala daga sama ba za ta faɗi yau ba? Yau ɗin nan za ta je ƙasa. Sama ba ta ruwan kuɗi, ba ta ruwan zinari, ba ta ruwan azurfa. Sai dai ta zubo ruwa daga sama ya shiga ƙasa, ka je ka tona ƙasar kai shuka sannan ka samu arzikin, sannan ka samu abincin. To ba wai mutum ya lizimci masallaci shi ake cewa takawa ba. Abinda ake cewa takawa shine bin dokokin Allah. Abinda Allah ya ce a yi sai ka aikata, abin da Allah ya ce a bari sai ka yi me? Sai ka bari. To wannan ka fara samun matakala ta shiga darajar ihsani. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin suratul hajji sai ya zo yana mana magana akan ibada ta layya, sai yake cewa lan yanala Allah luhumuha.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين.
Allah madaukakin sarki da ya ce ku layya kuma ya tanada muku lada mai yawa. Idan ka samu katon rago ka yanka, kai me? Kai layya, Allah zai baka lada adadin dukkan gashin ragon. Da Allah rago gashi nawa ne a jikin shi? Banda Allah babu wanda ya san adadi. Allah zai ce mala'iku su rubuta maka lada adadin gashin ragon. Sannan wannan jinin da ka zubar, Allah madaukin sarki zai ce kowane ɗigo na jinin a baka lada. Saboda kai me? Kai layya.
Shi yasa matasa suna sakaci da layya, ba su san albarkar da ke ciki ba. Wani shi ya ɗauka ma baka da mata layya ba ta hau kanka ba. Ƙarya nake? Goraye nawa ne suke layya? Da dama za ka samu goraye ba sa layya mafi yawa. In ka ce a layya ce to dai layya ba gane ba, to wa za ta soya naman? Ka ji sarkin kwaɗayi, wa ya gaya maka sai an soya maka naman ne layya ta yiwu? Ana yin layya ne domin neman me? Domin neman lada wajen Allah madaukin sarki. Ko ba a layya da turan agwagwa. Akwai wanda ya samu katon turan agwagwa ya yanka, wai ya yi layya. Aka ce kai mai ce to an ce ragon nan shi za ka hau ya tsallaka ka da kai siraɗi. To ai ko kaga wajen tattakawa wutan nan tana bori a ƙasa sai ka ɗan ji zafi zafin ta. Amma shi turan agwagwa ya iya tashi sama, saboda haka in ya fira sai mun tsallaka in za tsallaka mahaukaci. Ita ibada in za ka yi take koyi da sunna ta wa? Ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Layya ta fi suna ƙarfi. Da matarka za ta haihu, ga lokacin suna sati mai zuwa, layya kuma yau saura sati 3. Idan ka yanka ragon nan kai suna da shi ba za ka samu ragon layya ba. To ka haƙura da sunan. Shi jaririn a ƙyale shi haka, kar a yanka masa rago. A aje ragon, a yanka ragon, a layya da shi. Saboda layyar ta fi haƙiƙa ƙarfi a musulunci. Wanda zai ce ai ko za a yi rikici da hajiya. To sai a lallaba ta hankali hankali har ta gane. A aje ragon a yi layya da shi ya fi muhimmanci akan a yanka me? A yanka a kansu. Za ka samu mutum ya haifi 'ya'ya bakwai, duk ya musu ragon suna amma bai taɓa layya ba. In an yi magana ce to mu masu rauni na muka ga hali, amma matarsa tana haihuwa ya san za a yi bala'i da ita ba yanka mata ragon ɗanta rago ba, duk inda zai kutsa sai ya samu rago an yanka. In ba haka ba yaron ya girma ko rashin hankali ya ga wanda dattijo ya ce to kamin ku yi magana ku bincika tarihi da silsila, mu da ta mu muka san yadda abu ya samu asali. Ko rago suna ba ya kawo shi ba. Sai a ɗauka cewa duk musibar da ta sami yaro ma nan gaba rashin yanka menene? Ragon suna ne. Yara nawa yanzu da aka yanka ragon suna kuma sun zama bandits? Yara nawa aka yanka ragon suna suka zama kidnappers? Yara nawa aka yi wa ragon suna suka zama Boko Haram? Yara nawa aka yi wa ragon suna suka zama 'yan kwanta-kwanta ko 'yan tashi-tashi? Yara nawa aka musu ragon suna suka zama ɓarayin agwagi? Nawa suka zama 'yan ƙwaya? Kenan abin bai da alaƙa da an yanka ragon suna ko ba mai ba, ko ba yanka ragon suna ba. Wannan lada da ke layyar take da wannan tarin lada, sai Allah ya wata magana ya ce to ku lura da wani abu, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha. Da jinin da naman duk babu wanda yake riskan Ubangiji, ba wanda ake kaiwa Allah. Jinin rami kuke tonawa ku yanka sai ku mai da ƙasa ku binne rami, ko naman fa, naman kuma a soye ku cinye kayan ku, ba wanda kuka aika wa Allah. To amma me yasa duk da ku kuka cinye kayan ku kuma Allah madaukin sarki ya ce zai ba ku lada, alhali da kai an soya ne ka ba makwabta, ka ba bayin Allah mabukata, ka ci, iyalai suka ci, yaran gida aka yi na sha na sha, kowa ya ci nama ya ba Ubangiji, kuma Allah ya ce zai ba ku lada. Saboda me? Sai Allah ya ce walakin yanaluhu taqwa minku. Wannan taqwa, tsoron Allah da ke cikin zuciyarku, wanda shi ya tankwara kuka yi wa Allah biyayya har kuka siyo dabbar kuka yanka, to wannan shine abin da yake riskar Ubangiji, shine abin da Allah madaukin sarki yake dubawa, taqwa da take cikin zuciyarku. Sai Allah ya ce kazalika sakkara halakum, kamar haka ne Allah ya hore muku waɗannan dabbobi, litukabbirullaha ala ma hadakum, domin ku yi kabbara ku girmama Ubangiji bisa wannan shari'a da ya baku, ya shar'anta muku wannan addini mai ban sha'awa, addini mai kyau, addini mai daɗi, ya shar'anta muku wannan shari'a. Sai Allah ya ce wa bashiril muhsinina, kayi albishir ga muhsinai waɗanda suka kai darajar ihsani. Kenan malamai suka ce walakin yanaluhu taqwa minkum, wannan taqwa da aka ambata ita ce za ta tuntuɗa ka har ka kai zuwa ga wace daraja?
Zuwa ga daraja ta ihsani. Ina fata fahimci wannan. To kenan kamin ka kai daraja ta ihsani, sai ka zama mai biyayya ga wa? Ga Allah. Abinda Allah ya ce ai ka yi, wanda ya ce ka bari ka bari. Ƙarya ne cewa wai akwai wasu manya manya su saboda suna kusa da Allah ba sa sallah. Wallahi na je wa'azi wani gari, wani babban sarki cikin sarakunan mu ya ɗauke ni a motarsa, shi ya saukar da ni a gidansa, za mu tafi filin wa'azi. Sai yake ce mu na yi wata tafiya, Allah gafarta malam, na ga abin mamaki. Na ce na kaje? Ya ce sabuwar Madina. Kun san akwai wata Madina da aka yi bayan Madinar Annabi, ko akwai wata a Senegal, ko babu? Ya ce wallahi akwai wasu da aka nuna mun sun sa fararen kaya ga kwarjini, aka ce wa'annan da kake gani dukkan su manyan waliyai ne. Ya ce kuma wa'annan saboda matsayinsu a wajen Allah ko sallah ba su yi. Na ce ban gane ba su sallah ba. Ya ce ni ma da na tambaya, na ce ya za a ce ba su sallah? Sai aka ce to ai Allah Qur'ani mai girma ya ce wa aqimis salata li zikiri, ka tsaye da sallah domin tunani inji Allah. Sai aka ce to kai da kake dan ƙarami mai ƙaramin imani, kai da kake mantawa da Allah, saboda kana buƙatar kai sallah dan kai me? Dan ka tuna da Allah. To su duk minti ɗaya, duk sekon ɗaya cikin tunanin Allah suke. Duk minti ɗaya, duk sekon ɗaya a tunanin Allah suke. Zuciyarsu ba ta rabo da Allah, saboda ka ba su da buƙatar su yi sallah dan sallah ta tuna musu Allah. Su sun wuce wannan level ɗin. Na ce sun wuce level ɗin sallah? Ya ce ƙwarai. Na ce ranka ne ka san level ɗin da suka kai? Ya ce a. Na ce level ɗin 'yan wuta suka kai. Wani level suka kai? Na 'yan wuta. Duk wanda bai sallah dan wuta ne. Duk wanda bai sallah. Ba ni na faɗa ba, Qur'ani ya ce kullu nafsin bima kasabat rahina.
كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين.
Me suka tambaye?
ما سلككم في سقر؟
Wace ansa 'yan wuta suka
قالوا لم نك من المصلين.
Yan aljanna ne ke tambayar 'yan wuta ranar tashin alkiyama, ma salaka kun fi saƙar, ko bai shigar da ku cikin wutar saƙar? Wace ansa 'yan wuta suka bayar? Ƙalu, sai suka ce lam naku minal musallin, ba ma sallah. Kenan da wanda bai sallah dan menene? Dan wuta ne. Wala dan wuta ne. Nace ai mai martaba, su wayannan manya manyan da ka gani da suka tafi next level, eh to manya manyan 'yan wuta kenan. Next level da suka tafi kuma shine wutar sakara. Allah ka tsare mu da shiga wutar sakara. Wannan takawar ta kabi umarnin Allah, to ita ce za ta ɗaga ka ta kai ka daraja ta ihsani. Allah ka sa muna ciki. Abu na biyu, ita takawar ita ko ba za ta samu ba sai ka hada da haƙuri. In ba ka hada da haƙuri ba za ta samu? Ba za ta samu ba. A da Allah, yadda ake kwala ranar nan, kuma a ce ka tashi da azumi, da Allah baka haƙuri ba za ka yi? Wallahi ba za ka yi ba. Ga kuɗi aljihunka, ga kindirmo a cikin firiji ya sai, ga manya-manyan rasura a gari, ga hajiya ta shirya tuwon sama bita da miyar kubewa ɗanya da wani gajeren ƙashin rago, duk kana kallo ka haƙura. Ga Five Alive ta yi zufa a cikin, duka haƙura saboda imani. Wallahi sai da haƙuri. Ga ka da kuɗi, ga guest house, guest house kana da shi a Sokoro, akwai guest house a Maitama, akwai Wuse 2, akwai a Guzape, akwai a, ga kuɗi aljihu, ga 'yan matan banza a gari tsirara tsirara, amma ka ƙi yin zina. In ba ka yi haƙuri ba za ka yi wannan? Wallahi sai ka yi haƙuri.
Ana tsananin sanyi a ce ka tashi da asuba kai sallah asuba. Da asuba. Daidai lokacin da ladan ke hayya alal sala, kai kuma ga wani katon bargo. Yaushe zaka taso? Ana tsananin sanyi ka tashi ka kiyamul laili. In ba haƙuri. Irin yanzu yadda ake yi nan, angwaye, ango ya amarya aka kai, kai da kaga shirin ka san ba shirin kiyamul laili a ciki. An kawo wani katon gado, ga katuwar katifa, ga wani bargo kafi amarya laushi. Fulo wajen guda takwas, wai fulo ba kawai wajen guda takwas akan gado. Akwai na ɗora kai, akwai na ɗora hannun dama, akwai na hannun hagu, akwai na kafar hagu, akwai ga amarya ta sha ado, ta sha kwalliya, ga hoda, ga gazar, ga jambaki, ga dangwale goshi, ga barbaɗa kumatu, ga jagira, ga jalabe, ga hawayen masoyi. Ta kashe ɗaure ɗan kwali, ya kalli kudu maso arewa, ɗaki ya ɗebi turaren wuta, ya ɗebi sanyi. A ce ka yi alwala ka tafi ka je ka ta ganawa da Ubangiji. Da Allah idan baka yi haƙuri ba za ka yi wannan. Kenan da barin abin da Allah baya son, da aikata abin da Allah yake son, wanda shi yake ba da darajar takawa, dukkan su sai an samu me? Sai an samu haƙuri, shine zai tuntuɗa. A yadda ake rashin kuɗin nan kai sadaka. Sai ka daure. Buhun shinkafa ka uku ka ɗauki ɗaya ka ba da fi sabilillahi. Saboda kawai hajiya ta ce makwabta suna ɗan neman abu da mu muna da har buhu uku, sai ba ki da hankali. Yanzu wani buhu uku kamin rabar ya ƙare sai a neme shi a rasa. Za ka yi duka ɗauki buhu ɗaya ka bayar ba ka daure ba, sai ka yi haƙuri. Sai ga buhu uku nan ka cire buhu ɗaya ka bayar. In an ce bai sai baka ce a sake fasa ɗaya. To shi haƙuri shi yake tuntuɗa taƙawa. Ita kuma taƙawa ita za ta tuntuɗa ka ka shiga cikin mai darajar ihsani. Sai yasa shi ma haƙuri sai zama cikin sharuɗan da za su iya kai mutum zuwa ina? Zuwa wato daraja ta ihsani. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ana ramma, shi yasa Allah madaukin sarki lokacin da Annabi Yusuf ƴan uwansa suka jojansa, qalu a innaka la anta Yusuf.
قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي، قد من الله علينا، إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Ƴan uwan Annabi Yusuf sun daɗe ba su haɗu da shi ba, sun daɗe ba su gan shi ba, kuma yanzu ya shiga gidan ni'ima har ya zama prime minister. Kun san ni'ima tana canja mutum. Saboda ko wanda ka san shi dan tsumburburi ne haka, idan ya shiga kuɗi, in ka ga shi zai gagara gane shi, sai ga shi ya murmure, ya yi bulbul, ya yi dubul dubul kamar zakaran gona. Shi yasa su ta wanda suka fara zuwa ya gane su, amma su sun gane shi? Ba su gane shi ba. Sai da ta tafiya, tafiya, ta tafiya, abubuwa da yawa suka faru, sannan suka iya ɗago hannu cewa fa wannan suna ganin Yusuf ne. Ƙalu sai suka ce, a innaka la'anta Yusuf? Lalle kai ne Annabi Yusuf? Ƙala sai ya ce musu, ana Yusuf, ni ne Yusuf. Wa haza akhi. Wannan kuma Binyamin ƙanina ne, ɗan uwana ne. Qad manna Allahu alaina, Allah ya mana ni'ima, Allah ya mana baiwa. Ku tuna da ina suka jefa shi? Rijiya suka jefa shi. Da bai fada rijiya ba, da za a tsinto shi har a kawo shi gidan sarki? Fadawa da ya rijiya shi yasa aka tsinto shi aka zo aka sai da shi. Da yana can gaban baban shi, tsautsai bai haukan shi aka ɗauko shi aka jefa shi rijiya ba. Wai wata kaddara ma ashe ga mai rabo. Hasanar da aka masa aka rabo shi da masa aka jefa shi rijiya, idan ta sa aka tsinto shi aka kawo shi kasuwa aka sayar, aka mai da shi bawa. Da ba mai da shi bawa ba, da ba za a sayo shi a kawo shi gidan prime minister ba. Kawo shi gidan prime minister abubuwa suka faru, aka kai shi gidan kurkuku. Da ba a kai shi gidan kurkuku ba, da bai fito ya zama shine prime minister din ba. Kenan Bature ya faɗi gaskiya wani lokaci. Ya ce downfall of a man It's not the end of his life. Kar ka ga kaddara ta fada wani, wata musifa ta same shi, ka tuntsire da dariya ka ce to yau kuma ƙarya ya ƙare. Wannan musifar da ya fada ciki wataƙila ita ce sanadiyar da za ta sa ya yunƙuro ta kai shi zuwa ga babban matsayin da baka taɓa tunani ba. Shi yasa idan musifa ta samu wani, yi addu'a Allah ya yi masa. Kai kuma yi addu'a Allah maɗaukin sarki ya tsare kaka masa dariya. Baka san wannan musifar zuwa ga me za ta kai shi ba. Sau da dama a cikin wahala da musifa da gwagwarmaya, a nan kuma Allah yake sa ɗaukakar mutum. Shi yasa da wuya ka samu mutumin da ya zama babba sosai, idan ka bincika tarihinsa ka ji bai shiga wata jarabawa a baya ba. Yawanci kamin mutum ya zama babba sai ya ratsa mai, sai ya ratsa jarabawa jarabawa, har ai kai mu ga matakin da ma wataƙila aka ma tsammanin rayuwarsa za a rasa a wannan gabar. An kai ga matakin da ana ganin ba zai taɓa tashi ba daga nan an gama. Amma Allah maɗaukin sarki sai ya nuna ƙarfin ikonsa sai ya ɗago shi. Ya ce qad manna Allahu alaina. Sai ya ce bari in ba ku sirrin, ba ni kaɗai Allah yake yi wa irin haka ba. Yadda lamarin yake, innahu man yattaqi, duk wanda ya kiyaye dokokin Allah ya takawa, wa yasbir, kuma ya me, yayi haƙuri, domin ita takawan nan sai da haƙuri za a yi takawar. To fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin, Allah baya tozarta ladar masu ihsani. Kenan haƙuri shi zai kai ka zuwa ga me? Takawa. Da haƙuri da takawar su za su tuntuɗa ka sai ka shiga darajar me? Sai ka shiga daraja ta ihsani. Allah ka ba mu ikon shiga cikin wannan daraja. Ana rama a cikin suratul Zariyat sai Allah madaukin sarki sai ke faɗa mana masu takawa ‘yan aljannan nan dai, sai ce innal muttaqina fi zilalin wa uyun.
إن المتقين في جنات وعيون آخذين بما آتاهم ربهم. آخذين ما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب السموم.
آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك.
آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
Mu je gaba, mu je gaba.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
Mu je gaba, mu je gaba.
وبالأسحار هم يستغفرون.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Lalle shiga darajar ihsani ba abu ne mai sauƙi ba. Allah ya ce innal muttaqina, lalle masu takawa waɗanda aka yi magana akan su har sau biyu. Sai Allah ya ce fi jannatin, suna cikin aljannatai yara na tashin alkiyama, wa uyun, da mare-mare ruwa. Ita aljanna a cikinta kuma ga mare-mare na ruwa nan yana kewayawa. Wani ruwan wato ruwa ne irin na aljanna, ma'uhu abyadu min al-laban wa ta'amuhu ahla min al-asal wa rihuhu atyabu min al-misk, man shariba minhu marratan la yazma'u ba'daha abada. Wani ruwa ne ka sha shi ba ka ƙara jin kishirwa har abada, sai dai ka sha dan marmari kamar da kake shan maltina. Kaga ba kishirwa da yake sa sha maltina ba, sai dai a sha dan me? Dan marmari shi, saboda daɗin tsiya da ruwan yake da shi. Ga ƙorama ta nono, ba irin nonon duniya ba, wanda yake fitowa tsakanin tumbi da jini. Matsaloli guda biyu, ta tsakanin matsalolin yake fitowa. Wani ƙoramar kuma ta zuma ce, ba irin ta duniya ba. Ko sai ta zumar duniya, wani ƙwaro ne zai breakfast, ya lunch, ya dinner, sai ya samu nuri ya kashi. Kai kuma sai ka ɗauko kwano ka wanke, sannan ka kwashi kashin ka zuba, sannan ka sa cokali kana sha, kana santi, kana farar saƙa ce. Ba wani kashin ƙwaro ne. To ita ta duniya ba wannan process ɗin aka, ta lahira ba haka process ɗin yake ba. Wani kogin kuma na giya ne. Na me? Giya, giya irin ta aljanna. Ba irin ta duniya ba ce. Ta duniya baki ma ba ta da daɗi. Ba ta da daɗi. Wani alarama yana ban labari, ba zan faɗa muku sunan shi ba, za ku gane shi. Amma alarama ne cikin alaramomi mu.
Akwai wani juice ana ce masa Don Simon. To ya saba zuwa ya siyo, yana jin daɗin shi sosai. To wannan da ya je wani shago sai aka bashi, sai ga abin kamar Don Simon, amma kuma kwalin wani baki-baki haka. Shi ya san Don Simon ba kwalin sai yake ba. Ko wata arniya ce mai sai da kayayyaki a wurin. Ya ce Don Simon, ta ce ya na Don Simon. Kawai wai da a firiji sai yi. Ya ɗauko kofi ya zuba, ya gane shi abin nan ba haka kalar da ya saba gani ba. Ya dai dogara ga Allah ya bismillah. Ai sai kurba. Ya ce wallahi yadda ka san ya sa ruwan zafi, abin sanyi ne da shi, amma za ka ɗauka ruwan zafi ya kurɓa a maƙogwaronsa. Abin ya riƙe masa maƙogwaro, ya rinƙa tari. Idon sai ya fara hawaye, bai san me sha ba, ya sha bala'i. Ai sai rintumo ya koma. Kamin ya je yake yar tsayuwa da aka bari mai gidan ya iso, wanda shi ne asalin mai shagon. Ya ce mai wannan? Ya ce na alcohol. Ya kurkura baki kamar sau bakwai, amma dai yana jin tsoron haɗe ya har yanzu. Wai kar ka ɗauka wai giya daɗi take da shi kamar yadda ake shan Fanta da Sprite da sauran abubuwa, ba haka ba ne. Wani irin gauri take da shi, da wani hamami, da wani karta da makaki da bala'i. Ga wari. Akwai giya fa yanzu wacce tafi kowace tsada, wacce waɗannan suke sha. To sai 20 years maturity. An haɗa giyar tun shekara 20 da ta wuce, aka tona rami aka aji. Sai bana shekara ta 20 sai a ɗauko ta a sha. To wannan ita tafi kowace tsada. Ita ce zaka ji kwalba ɗaya sai ka ce maka dala 2,000, miliyan 3 na Najeriya. Wata ya ƙaramar kwalba haka sai a ce maka dala 5,000. Manya ita suke sha. Shi za ka kalli mutum ka gan shi ya zama mahaukaci mana a fujaja. Yana zara ido, yana muzurai, sannan duk kuɗin Najeriya zai iya sace su rajin wani abu zai faru. Yau kana da hankali ba za ka yi wani. Yayi satar da ake yi na mai hankali zai yi ta. To ina za ka yi kuɗin? Kai kadai. Ka saci biliyan 900 da ɗigo bakwai. Ɗigo bakwai ɗin ma ya ishi duk mutanen anguwar ku. A bar sauran ɗigo bakwai ɗin kadai duk mutanen anguwar ku an raba ya ishe su. Kowa sai ya samu jari. Kai kadai ka sace, ina za ka yi? To irin wannan giyar da suke sha ne. Akwai 30 years maturity. An yi ta tun shekara 30 da ta wuce aka aje. Ba a fara saida ta ba sai bana za a zo a balle ta a fara saida ta. Ko wannan manya za ka ga an zo an zauna mana. Sai wayanda suka isa. Sai manyan manyan barayin nan. Allah ka shirye mana da su ya Allah.
Amin.
Allah ka gyara mana su ya Allah.
Amin.
In ba za su gyaru ba kuma ka gyara su. Wata kwalbar giya idan aka buɗe aka balle sai wuta ta kama bakin kwalbar. Da an yi fus sai ga wuta a bakin kwalbar tana ci. Sai an jira wutar ta mutu tukuna kamin a zuba mutum a kofi. Kuma ya tiltila a cikin shi. Yanzu wani sai an ce maka ya tiltili bala'i. Ku haƙura da shan giyar duniya. Ku jira ku je lahira. Tana can tamu mai tsafta. In mun je Allah ya za mu sha. Ko dai na taɓa faɗa Allah ya kai ni aljanna ta nan zan fara. Domin ta nan duniya Allah ya hana ni kuma na haƙura. Amma ina sauka can.
يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
To rahiqin makatum ɗin nan Allah ya da muna ta wajen. Allah ka ba mu aljanna.
آمين.
Shi ne Allah ya ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Sai Allah ya ce akhizina ma atahum rabbuhum. Suna masu karɓar abin da ubangijinsu ya ba su. Allah ya ba su kowace irin nema. Sai Allah ya ce to ga sirrin. Innahum Su waɗannan da kuka gani Allah ya kawo su fi jannatin wa uyun ɗin nan.
Na'am.
Kanu sun kasance qabla zalika, kamin yanzu tashin alkiyama ta yi ai hisabi, muhsinina, suna cikin muhsinun, sun kai darajar ihsani inji Allah madaukakin sarki.
Allahu akbar.
Kama an tambayi Allah, ya Allah, me da me suka yi haska kai ga wannan daraja? Sai Allah ya ce kanu, ku saurara ku ji matasa, ba shiga darajar ihsani da sauƙi. Kanu, Allah ya ce sun kasance qalilan minal layli ma yahjauna, kaɗan ne suke yin bacci da daddare.
Na'am.
Da daddare me kaɗan suke bacci. Ah, ba sa bacci sosai da daddare, ɗan kaɗan suke yi. Ka ɗauka game suke yi, suka kwana game shine ba su yi bacci ba, shine kanu qalilan minal layli ma yahjauna. Ko sun kwana kallon ball ne, ana yi tsakanin Liverpool da Chelsea.
Babu.
Wani yana gaya min wai yayansa wai har an haɗa kuɗi an yanka rago, an shirya abinci, wai za a yi fati. Can kuma sai haɗu da su ko hankalinsa a tashe, ido duk ƙwalla. Wai lafiya ku da na ga ana shirin yin walima kuma fati kuma yanzu kuma? Ya ce wallahi baba an samu tangarda. Wai me ya faru? Wai ashe wai club ɗin su aka ci. Kai sa karkaru ba su karewa duniyar nan. Yanzu mai idan ana ball, an yi ball kwanan nan tsakanin Najeriya da su wane ne suka koro Najeriya?
Cote d'Ivoire.
Cote d'Ivoire. Eh, Najeriya sun kori Kamaru, sun kori South Africa. Sanda aka buga tsakanin Najeriya da Kamaru, ina ƙasar Kamaru a lokaci.
Na'am.
Ina birnin Duwala. An shirya wa'azi, sai aka ga wa'azi zai karo da lokacin kallon ƙwallo. Aka ce Allah gafarta mala, akwai hatsari. Nace me yake faruwa?
Matasa.
Matasa ba za su zo ba, kallon ƙwallo za su je. Idan aka rashin sa'a kuma aka ci Kamaru, to in kana da shago ka rufe. Ba ka ba fushin matasa na iya sauka a kanka. Wannan yasa aka janye wa'azi, aka wo baya da shi.
Na'am.
Aka bai da shi tsakanin magariba da isha. Saboda duk hankali yana kan me? Yana kan ƙwallo. Akwai shekarar da aka na taɓa zuwa ƙasar Ghana, na samu an yi ƙwallo. Ghana ta ci ƙwallo a wannan shekarar. Karuwai haka suka riƙa fitowa tsirara kan hanya saboda murna. Suka ce kuma ranar zina firi. Su ma 'yan ƙasa ne masu kishin ƙasa. Yanzu an yi masabaka ta gasar karatun Alƙur'ani mai girma. An yi a Saudiya, an yi a Dubai, an yi a Qatar. Duk wuraren da aka yi masabaka gasar karatun Ƙur'ani ta duniyar nan, 'yan Najeriya suke fice a ciki. Yawanci muke ɗaya na ɗaya. Na ɗaya ka ji daga Najeriya, na biyu Najeriya, uku Najeriya. Da Allah ko labarin kana ji? Wace jarida ka taɓa ganin ta tsaya tana buga wannan labarin? Idan kana kallon NTA News zaka ga magana ta fito ciki.
Shine damuwarsu.
Ba cikin ajandar su. Amma idan Najeriya ta ci ƙwallo ba, sai ka ji an ce har shugaban ƙasa ma ya yi magana.
An ba su kyauta.
Ya fito ya ce ya musu jinjina. Sun ɗaga darajar Najeriya. Ga waɗanda suka yi masabaka suka karanta Ƙur'ani, suka ɗaga darajar Najeriya a nan duniya, suka ɗaga darajar Najeriya a mala'ikun sama ta ɗaya da mala'ikun sama ta biyu har zuwa hamalatul arshi.
Allahu akbar.
Amma wani aikin banza ne suka yi. Sai ƙwallo. Akwai waɗanda wasu an damu da addini sosai, ana cikin kallon ƙwallo aka kira sallah, aka ce to bai kamata ba a yi sallah ba. Aka ce to alwala Daidaita Sahu, amma shi tibin a mai da shi daga gaba ya rinka kallo liman. Saboda haka ana sallar amma ana kallon me? Ana kallon ƙwallo. Wannan masu ƙarfin imani kenan, ba za su bari sallah ta wuce ba. Da Allah wannan abu ya zama musiba ko ya zama musiba ba? Akwai wanda a nan Abuja nan ya ce ya buga wani mota, aka zo aka haɗa shi mutumin nan da girma Allah ya ce shi san bai yadda ba. Ga ta babban mota mai tsada sai an biya shi, shi kuma wanda ya buga mashi tsautsayi wajen traffic ya ce ina daga halin da zan iya gyara maka mota mai tsada ta miliyoyi irin wannan, safiya faɗin ta sai an je kamfani kamin a samu.
Ya ce in ma za a sai da gidansa ne da shi ɗin a sai da su, dole a haɗa a gyara masa motarsa. Mutanen kirki da dattawa ba irin roƙon da bai baiki. Can wajen zagayawa sai ga irin ɗan logo na Chelsea. Sai ce, "Ah, ashe dan wane ban sani ba. Ashe kai dama dan Chelsea ne?" Ya ce, "Mai gida, dama ni ma dan Chelsea ne." Sai ce, "Ai ban sani ba, na tsaya na ɓata lokaci. Ya mota ta kan kai babu abin da ya same ta kam?" Ce, "Ba abin da ya same ta." Ya ce, "Tafi abinka." An ce ya kalli girman musulunci, ya kalli wata mai alfarma. An ja hadisi annabi ya sa baki, an ja aya Ubangiji ya sa baki, duk bai yadda ba. Amma yana ganin logon Chelsea ya ce wannan dan menene? Wannan dan uwa ne. Wace irin al'umma ce wannan? Me amfanin ƙwallo idan za ta kai al'umma zuwa ga wannan lalacewa? Ba sai mai addu'a Allah ya sa a sha ku ba a zauna lafiya? Allah a sha ku uku ba ko ɗaya. Yadda washe gari za mu ji a labarai a ce gwamnati ta fusata ta kori coach. Na ce matsiyaci ƙarar ta kore shi, dama can mala'iku sun kore shi, ku kuka saura, kowa shi takardar sallama. Sun kwana ba su yi bacci ba. Me suka kwana suna yi? Shine sun kwana suna sallah. Shine kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Shi yasa Qur'ani ya ce ya ayyuhal muzammil.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل.
Yawwa.
قم الليل إلا قليلا.
Mu je gaba.
نصفه أو انقص منه قليلا. أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. ومما رزقناهم ينفقون.
فلا تعلم نفس.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Allah ya ce ya ayyuhal muzammil, ya kai wanda kake lulluɓe shi ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce qumil laila, ka tsayu dare gaba ɗayan sa, inji Allah. Illa qalila, sai dan kaɗan zaka rage a cikin daren. Shine kanu qalilan min al-laili ma yahjaun. Daga baya kai wa Annabi sauƙi, Allah ya ce nisfahu, ka raba daren biyu, rabi kai sallah, rabi kai bacci. Allah ya ce awin qus minhu qalila, amma baka dama rabin ka dan sake dan gutsara wani abu a ciki, ka ƙara wa time din da zaka yi bacci. Aw zid alaihi, ko kuma ka gutsura ka ƙara wa lokacin sallar, ya zama lokacin sallar yafi yawa fiye da lokacin da kai bacci. Amma warattil qur'ana tartila, ka karanta alqur'ani karantawa, inji Allah madaukakin sarki. A wacce ayar Allah ya ce tatajafa junubuhum anil madaji, gefen jikinsu yana nisanta wurin kwanciya. Ga gado, ga shi AC ya sha sanyi, ga turaren wuta, ga amarya, amma duk ya baro su ya koma gefe. Me suke yi? Yad'una rabbahum, ay ya'buduna rabbahum. Yana bautar Allah, yana sallah, yana kabbara wa Ubangiji, yana tasbihi, yana tahmidi, yana cikin ibada. Khaufan, duk da wannan ibada da yake kuma yana jin tsoron azabar Allah, bai ɗauka ya sha ba. Wa dama'a, kuma yana sa ran samun rahamar Allah madaukakin sarki. Shine kanu qalilan minal laili ma yahja'un. Matasa, ba abin da ke ba dan adam daraja kamar sallar dare. Na taɓa gaya muku wata kisa da wani abu da ya faru. Wani matashi ya shiga gida zai sata, aka biyo shi. Wai aljari mufidu mubtada da kabar mubtada. Allah ya sa ya iya gudu. Yana gudu ana bin shi, ana barawo barawo. Ya sha wata kwana sai ya ga masallaci, kawai sai ya fada cikin masallaci. Masu neman barawo za su shiga masallaci neman barawo, da suka shawo kwana sai suka bi hanya suka miƙe ana barawo barawo. Wanda matashi ya zauna cikin masallaci yana ta haki shi kadai. Ya fara samun natsuwa, ya ɗauka ya sha, sai ji ko murya wasu mutane suna muleka wannan masallaci, eh muleka, aleka, eh aleka. Wanda matashi wal faru da gaggautawa, kawai daga miƙewa ko alwala babu, kawai kalli alƙibla ya kabbar harama ya fara sallah.
Mutanen suna shigowa suka kai kira sallah, ai sallah yake, sallah yake, ba matsala, mu jira ai zai gama. Suka koma gefe suka zauna. Kai, ranar ko an yi dogon sallah. Yayi tsayuwa ƙi ruku'u. Yanzu kafafunsa sun gaji, bai da zabi. Aka yi ruku'u, zaka ɗauka ruku'u ba zai taso ba. Mutanen nan na zaune kuma hankalinsu a kwance. Aka yi wata dogo sujada. Can aka ɗago, to yanzu dai raka'a biyu ta ƙare, gari bai waye ba. Za a yi sallama ko za a yi sallama ba? Dole a yi sallama. Yana assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, mutanen suka taso suka zagaye shi. Amma sai wani abu ya bashi mamaki. Maimakon su fara kai duka, sai ga suna fara'a da murmushi. Ana assalamu alaikum, Ustaz, assalamu. Sai ce to wa'annan ba masu neman ɓarawon nan ba ne. Zo mu je, ina kai ne, zo mu je. To yanzu bai da zabi, dole aka tafi da shi. Kawai sai aka je aka yi shi wani katafaren gida. Ga manyan ɗakuna, ga falo, ga gadaje, ga kujeru, ga abinci iri-iri an aje. Sai ka san nan ina ne? Yace ban sani ba. Aka ce guest house ɗin sarki ne. Nan za ka kwana, sai gobe in sarki ya fito fada a kai ka ku gana. Ya ce to sarkin ne ya ce a zo da ni? Aka ce shi ne ya ce a zo da ni. To ne haka ya zo da bai bacci ba safe. Ga abinci amma bai da appetite. To bai sa abin da zai faru da safe ba. Washe gari bayan rana ta daga, lokacin da sarki ya fito a fada yayi. Aka zo aka ce to fada ta cika, sarki ya fito. Sarki kuma ya ba da izini a zo da kai. Aka zo da shi, gabansa na dukan uku uku. Aka kai shi gaban sarki, aka ce zauna ladab, ya zauna. Sarki ya kalli sarkin fada da waziri ya ce shi ne? Aka ce shi ne. Sarki ya ce to kai saurayi, ka san me yasa muka sa aka zo da kai? Ya ce Allah ya ƙara wa sarki nasara, ban sani ba. To abin da yasa na ce a je a kawo ka, ya ce nake da ita, saboda kyawun da Allah ya mata da ilimin da ta yi da tarbiyyar da ta samu, kuma ita zai mana fitina. Ƴaƴan sarakuna duka sun ce sai ita za su aura. Ƴaƴan masu kuɗi sun ce sai ita za su aura. Na rasa yadda zan yi. To sai na tambayi wani malami na sunna, na ce ƴan tawa kan wa zan aurarwa? Sai ce zawwijha mimman yattaqillah, je ka samu mai tsoron Allah ka aurar masa da ita. Yace kuma sai na karɓi wannan shawara, na ce zan yi aiki da ita. To kuma sai na shiga matsala, shine wane ne mai tsoron Allah? Tunda tsoron Allah nan ne ba goshi ake rubutawa ba, ya zan gano? To shine muka yi shawara da Suleiman da su waziri cewa hanyar da za a bi a gano, mu bari sai da tsakar dare kowa na bacci, a je masallaci, duk wanda aka samu yana sallah to shine mai tsoron Allah nan, a kawo shi, shi za mu ba yarinyar. Sarki ya ce waziri ya ba mu labari, ya ce bai taɓa ganin sallah irin sallar ka ba. Ce sallar ka in ba zamanin annabawa ba, ba a gani ba. Saboda haka fatawar liman ta tabbata. Sarki ya ce to dama na gina maka gida inda zaka zauna, sannan za mu kai ma baka wani title, kuma a shigo da kai cikin majalisa. Duk abin da kuke buƙata komai an tanada. Kai ma yanzu ka shiga cikin sahun masu arziki, sai dai ka taimaki wani ba ka nemi taimakon wani ba. Sarki ya ce liman zuwa daura aure. Aka daura aure, aka je aka kai shi wani katafaren gida, aka ce sarki ne ya bashi. Ga kyakkyawar amarya. Wannan saurayi ya yi shiru, ya ce ashe haka dama sallah take. Ya ce yanzu wannan sallar da na ko alwala babu, ba ma dan Allah na yi ta ba ta bani wannan darajar, na bata lokaci na bana sallah.
Allahu akbar.
Ya ce to billahi lazi daga yau sata ɗaya an daina har abada, sallah kuma jam'i bai ƙara wuce na har abada, ko ba zan ƙara bacci da daddare har gari ya waye ba sai na tashi na yi wa Allah sallah da daddare. Ya ce idan wannan sallar ta jabu za ta bani wannan darajar, to idan na yi sallah tsakani da Allah aljanna ma za ta bani. Wannan shi zai gwada maka darajar sallah.
Da girmanta da yadda take ɗaukaka darajar bawa. Allah ka ba mu iko riƙe sallah ƙamƙam.
Amin.
To shine Allah madaukin sarki ya ce kanu qalilan minal laili ma yahjauna. Sai Allah ya ce wa bil ashar hum yastaghfirun. Bayan sun kwana suna sallah, wai kuma da asuba in sun tashi maimakon su jijiji da kai cewa fa mu yanzu na kusa da Allah ne, ai mukan yanzu mun shiga cikin sahun waliyai, a yastaghfiruna, kuma istighfari za su yi ta yi, suna neman gafara Allah madaukin sarki. Allah ya ce wa fi amwalihim.
وفي أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم.
Lisa'ili. Har yanzu wayannan muhsinun da suka kai darajar ihsani, Allah ya ce wa fi amwal
في أموالهم حق للسائل والمحروم.
Allah ya ce a cikin dukiyarsu kuma akwai wani haƙƙi da suke warewa lisa'ili, wanda ya zo roƙa ya ce a taimaka mashi, zan taimaka mashi. Wal mahrum, wanda ma aka haramta masa zuwa ya roƙo, in sun gan shi za su gane wannan yana cikin damuwa, za su taimaka mashi. Da Allah akwai lokacin da jama'a ke da buƙata a taimake su kamar halin da muke ciki? Wallahi wannan ne lokacin da zaka zama muhsin. Kana so ka shiga cikin muhsinin. Dan abin da Allah ya baka karkare na, samu wani ka taimaka mashi. Idan giwa ta tura bishiya ta yi ƙoƙari, zomo yana da ƙarfin da zai tura bishiya, shi kuma ya samu wata tafasa ko? Shi ma ya tura ya fafata ko bai fafata ba? Ya fafata. Wallahi al'umma tana cikin musifa, al'umma tana cikin musifa da talauci da yunwa. Duk wanda ya faɗa maka babu wannan abin bai iso gidansu ba ne, abin bai iso gidansu ba ne. Da wanda muke kira ga shugaban ƙasar Najeriya, Alhaji Bola Ahmad Tinubu Asiwaju. To mai girma Asiwaju, mutane na cikin yunwa. Ba lokacin da gwamnati ya kamata ta taimaki mutane kamar wannan lokacin da ake ciki. Ba lokaci kamar wannan. Mai girma shugaban ƙasa, a buɗe baitul malin gwamnati, a ɗabi dukiya, a sai abinci. Idan akwai abincin a aje, a fiddo da shi. Baitul malin gwamnati a buɗe, a sayo abinci a raba wa talakawa. Mun san kuna da burin nan gaba ku yi hanyoyi. Idan yunwa ta kashe talaka kamar da za a hanyar, me amfanin ta a wajen shi? Mun san kuna da burin inganta wutar lantarki, abu ne mai kyau, amma yunwa ta kashe talaka kamin a gama gyara wutar lantarki, me amfanin ta? Kai, Bahaushe ce na amfanin baɗi ba rai, baɗi ma idan zaka mutu kamin ta zo gaba ɗayan ta ba ta da amfani. Mai girma shugaban ƙasa, a tausaya wa talakawa, a cire dukiya daga baitul mali, a sai tireloli na shinkafa, tirela tirela ta masara, tirela tirela ta gero, tirela tirela ta dawa, tirela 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 ta taliya, tirela tirela ta saman mita, tirela tirela ta siga, tirela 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 ita yawo da su a cikin gari. Duk titin da muka bi muga kayan abinci ne ake yawo da su ana rabawa talakawa. Idan kuka yi wannan, Allah zai sa wa gwamnatin ku albarka, Allah zai tsare gwamnatin ku, Allah zai ɗaukaka ku kuma tarihi. Yadda yau ake tarihi su Sardauna, zai zama tarihin ku ya shigo daga nan zuwa shekara 100 a rinka ambatan tarihin ku. Yadda ake tarihin zamanin su Abiola, daga nan zuwa shekara 100 a ci gaba da yin tarihin ku, a rinka ambatan sunan ku, ana muku yabo saboda kun yi mai an taimaka wa jama'a da abinci. Gwamnonin Najeriya, wannan giran-giran ɗin ku kwashe shi ku saya wa talakawa abinci ku raba musu. A ɗabi dukiyar jiha a sai abinci a raba local government, local government, ward ward. Amma wani lokaci rijiya sai ta bayar guga ta hana. Yau gwamnan da gwamnatin tarayya ta tura masa da kayan abinci ta ce ka raba wa talakawa, Ya ɓoye ya hana talakawa, wai sai bayan shekara 4 zai yi kamfen da abincin nan gaba, ya yaudari talakawa da shi har abincin ya yi expiring. Yo, wannan matsiyaci yaushe zai iya cire dukiyar talakawa ya siya musu abinci? Ya Allah, duk gwamnan da bai da tausayi irin wayannan, Allah ka kada su ranar zaɓe. Allah ka ba abokan adawa su sa'a su buga su da ƙasa. Su yi ƙori-ƙori da su, su kwana da ƙasa. Ku cire dukiyar al'umma. Dukiyar da ba ta al'umma ce. Yaushe za a bar mutane yunwa ta yi wuju-wuju da su, sai kabli da badi yake a masallatai? Da wani dalili? Najeriya ƙasa mai arziki, Najeriya ƙasa mai dukiya, amma yau an wayi gari azabar da ɗan Najeriya yake ciki, ƙasashen da ba su kai mu wadata ba, ba su da 10% na wadata ba, sun fi mu kwanciyar hankali. Kuma dukiyar akwai ta, ba babu ba. Kuɗaɗen da ake na tara wannan, mai za a yi da su? A sai abinci a raba wa jama'a. Idan ba haka ba sai wani ɓarawo ya kwantar bauna. Irin su NFA ne har yanzu suna nan ba su kare ba. Ƙarya nake yi? Ƴan uwan NFA ne suna nan ɓarayi. Akwai su. Allah ka ta tona musu asiri. Ko a ina suke, ko a wani gari suke, ko a wace jiha suke, waɗanda suke sace kuɗin al'umma su da ciki a bar al'umma cikin bala'i, ya Allah ka tona musu asiri. Allah kar ka rufa musu asiri. Kuma duk abin da suke buri a rayuwa, Allah kai disappointing ɗin ambition nasu.
Amin.
Wannan shi ne babban bala'i da ƙasa take ciki. Duk inda Allah ya magana muhsinun, za ku ji wurare da yawa yana hadawa da maganar ciyarwa. Qur'ani ya ce wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Allah ya ce wa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar a cikin hanyar Allah, inji Allah madaukin sarki. Infaqi, a cikin dukiya a ciyar, inji Allah. Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku zuwa ga halaka. Rowa jefa kai ne zuwa ga halaka. Duk ƙasar da mawadata suka wa talakawa rowa, gwamnati ta yi wa talakawa rowa, masu akwai suka ƙi ma talakawa, aka bar talakawa cikin bala'i, aka bar talakawa cikin musiba, aka bar talakawa cikin yunwa. Idan tafiya ta tafiya aka hada su da bango, za a je lokacin da reshe zai juye da mujiya, wanda ya saci kuɗin ma matsiyaci sai dai jarabi gidan uban da zai ci kuɗin ma ba ba ba. Wallahi za a yi samun duniya ɗan tsako. Ɗan tsako ya ce ba samun duniya ke da wuya ba, inda za a zauna a ci, za a rasa inda za a zauna a ci. Yi wa talakawa rowa jefa ƙasa cikin bala'i ne, jefa ƙasa cikin halaka ne. Allah ya ce wa ahsinu, ku yi ihsani, ku kyautata, in ji Allah. Inna Allah yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu ihsani, yana son masu kyautatawa. Muhsinai masu kyautatawa da taimakon al'umma ne. Idan muka je muka buɗe office a Bega, wallahi ɗan adam ne gabar da yamma, kudu da arewa ake shigowa. Duk wanda zai zo abin da zai fara ce maka, malam yata zan aure da ita, na rasa yadda zai. Malam na kasa biyan kuɗin makarantar yayana, ƙungiya ta taimaka mana. Har sun manta ma da ƙungiyar wa'azi ce, ba ƙungiyar raba kuɗi ba ce. Malam babu da abin da za mu ci, malam ba kaza, malam rabon da a dafa abinci a gidana yau kwana kaza, rabon da a samu abin da za a ci yau kwana kaza. Kuma wallahi da ka kalli mutumin ka san da gaske yake. Wani zai ce maka wallahi yanzu ban isa in koma gidan ba, idan je ban san me zan gaya musu ba. Na fito yanzu da bana nan suna sa rai da yara, ko zan dawo da dan wani abin da za a tabasa, ya zan koma gidan ba sai da zan koma gidan ba. Kasa mai arziki, kasa mai dukiya, dan me? Ina mawadata da kuka tara arziki? Ina yan kasuwa ba da kuka tara arziki? Allah ya rufa muku asiri, ya ba ku dukiya, maimakon ku tausaya talakawa, ku ke sai kayan abinci da kayan masarufi ku ƙara boyewa, wai sai ya ƙara tsada talaka zai mutu, kun ƙara tatse shi saboda rashin imani.
Kuma abin ba haushi a garuruwan musulmai, abin ba haushi a garuruwan musulmai, in arna ya wannan ba mamaki. Amma kai da annabi ya ce al-muhtakiru mal'un, mai sayan kayan abinci da na masarufi ya ɓoye, Allah ya tsine masa albarka, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya ce dalilin da yasa Allah ya tsine masa, idan ya ji kaya abinci yayi arha, talakawa al'ummar manzon Allah suna murna, shi ko bakin ciki yake yana ba mu saya a sa'a ba. Allah ya sa kullum kake sa'a. Amma idan ya ji kaya sun yi tsada, abinci ya ƙara tashi, shinkafa ta ƙara cillawa, ya ce yawwa ai muna hasashen daga nan zuwa watan 5 to abin sai ya ninka haka, in muka fitar ai riba sai ya hada da calculator. Da kai da calculator Allah ya babbaka ku a wutar jahannama. Bai ku Allah ya ba ku dukiya, talakawa na cikin yunwa, talakawa na cikin wahala, kun saya siga kun ɓoye, kun saya shinkafa kun ɓoye, kun saya masara kun ɓoye, kun saya taliya kun ɓoye, takin da za a yi zuba a gona a yi noma shi ma kun saya kun ɓoye, yadda noman zai gagara. Wake kun ɓoye, komai kun ɓoye, sai ya yi tsada daga kun saya yanku. Ku ce ba ku jefa ƙasa cikin bala'i ba, ku ce Najeriya ta zauna lafiya, ta ina za ta zauna lafiya? Ku ce Najeriya ba za shiga halin kakani kai ba, ku ce yan fashi da makami ba za su yawa ba, ku ce bandits ba za su yawa ba, ku ce kidnappers ba za su yawa ba, gamle ba za su yawa ba. Kai kadai bala'in ka da ɓannarka ya fi kidnapper 50. Abinda kidnapper 50 suka samu a shekara 2, kai da ka zalunci al'umma abin da ka tara ya ninka wannan, ya ninka wannan a cikin shekara 2, kuma talakawan da ka tatsa. Ku cire ku yamma talakawa kuna so ƙasa ta zauna lafiya. Ba ka shiga darajar ihsani. Allah ma je ka suratu Ali Imran, Allah madaukakin sarki ya ce wasari'u ila magfiratin wa jannatin arduha samawati wal ard uiddat lil muttaqin.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Zuwa ne
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
sai Allah ya ce Wallahi sallah ake yi a masallaci, wani dattijo yanke jiki ya faɗi, jikinsa na rawa, aka je a je a nemo likita. Kan likita ya zo ne ce a samu hura ko kunu ya fara da shi. Ana kawo masa wata fura da ta sha nono mara tsami, tsoho ana ba shi ludayi 3 yana haɗewa sai ya tashi zaune. Ya ce samari Allah ya muku albarka, a ƙaro. Ya ce rabon da ya ci abinci tun shekaran jiya, inda barbaru nake yi in samu wata ƴar gyaɗa ta naira 20 in ɗan cinye, kwana biyu ba samu mai zan ci ba. Jiki yanke jiki ya fari da an tsaya jira likita da ya mutu. Ashe ba likita yake buƙata ba, likita ya hura yake buƙata. Allah ka gafarta mana. Ya Allah arzikin mu in yana sama Allah ka sauko mana da shi. Ya Allah arzikin mu in yana cikin ruwa Allah ka tsamo mana shi. Ya Allah arzikin mu yana ƙarƙashin ƙasa Allah ka tono mana shi. Ya Allah arzikin mu yana nesa ka kawo mana shi kusa. Ya Allah arzikin mu a kusa yake ka kawo mana shi dab. Ya Allah arzikin mu kaɗan ne Allah ka ƙara masa yawa. Ya Allah arzikin mu mai yawa ne Allah ka ƙara masa albarka. Masu arzikin mu Allah ka sassauta zukatansu. Allah ka sa imani a zukatansu. Dukiyar da Allah ya ba su su iya daurewa su ƴan matalakawa saboda sassauta wa talakawa musiba. Ya Allah gwamnonin mu Allah ka sa imani a zuciyarsu. Yadda za su iya cire dukiyar nan dama ta talakawa ce su saya wa talakawa abinci. Amma sai ka ce kana gwamna amma ba bugu ba maroci ka Allah wada ranka. Allah ya sa zaɓe na gaba ka faɗi. Allah ya sa ka ƙara rayuwarka a EFCC.
Ya Allah, shugaban ƙasar mu, Allah ka sa tausayi a zuciyarsa da mukarrabansa da ministocinsa, su cire dukiyar talakawa su sai abinci su raba wa talakawa. A tarihin Najeriya ba mu taɓa jin talakan Najeriya na zanga-zanga saboda yunwa ba. Karo na farko, it is unprecedented. Yanzu gashi an fara gani. Idan ba a ɗau mataki ba, nan gaba ba a san inda abin zai fi kai ba. Idan abin ya lalace gaba ɗaya, kowa sai ta shafe shi. Kar ka ga cewa wai kaman kana da shi, ran da ta rikice ta yamuce, to za ka gane kuskuren ka kai ma a rana. Ku fidda abin da kuke da shi ku taimaka wa talakawa. Allah ka shaida mun gaya musu. Allahumma shahad. Allahumma shahad. Ya ku bayin Allah, mun isar ko ba mu isar ba? Mun faɗa musu ko ba mu faɗa musu ba? Idan kun shaida mun gaya musu gaskiya, ku ce Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahumma shahad, ya Allah ka zama shaida. Ya Allah ka zama shaida mun gaya musu. Ya Allah ka zama shaida mun gaya musu. Ya Allah, kada ka kama mu da abin da azzaluman cikin mu suka aikata. Ya Allah, kada ka kama mu da abin da masu haɗamar cikin mu suka aikata. Ya Allah, kada ka kama mu da abin da masu babakere a cikin mu suka aikata. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Mai Allah zai musu da su yaki da
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Mai Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misk.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu akbar.